Ni Mustapha Naburaska na shiga gwamnatin jihar Kano don na taimaki 'yan masana'anta in yi saving ɗin duk ɗan fim da mawaƙi. Na yi mu'amala da gwamnatin jihar Kano don in ceto masana'anta ta, in ceto 'yan uwana da abokan arziki da suke masana'antar fim. Kuma alhamdulillah, daga lokacin da na karɓi advisor na gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu wani ɗan fim ko mawaƙi da aka ƙara kamawa har ranar da na tafi na bar wannan kujerar.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To ai Ganduje tun kan ya ba da umarni ma na ajiye masa kujerarsa. Tun
Yau saura kwana 3.
A ce masa tsohon gwamna.
Me za ka faɗa wa masoya?
Yau saura kwana 3 a gwamnatin jihar Kano ta zama tsohuwar gwamnati, tunda sabuwar gwamnati tana shigowa. Babban abin da zan gaya masoya shine Allah ya sani wannan gwamnatin da za ta shigo yanzu babu abin da take buƙata face addu'a da fatan alheri, domin gwamnati ce za ta zo ta tarar da abubuwan da aka yi marasa daɗi da yawa, wanda ba a rasa wanda aka yi masu daɗi, amma marasa daɗin sirrin jayi masu daɗin yawa. Don haka gwamnati ce za ta zo ta tsinci kanta cikin gyararraki da nan da shekara 1.5 ko 2 ba za ta iya gama gyara ɓarnar da aka yi ba.
Wani zai ce an ga kayi ka leƙa wancan gidan, wai wata tsaraba aka samu?
To alhamdulillah, akwai manyan tsarabobi da aka samu. Ɗaya ko biyu daga ciki shine na farko dai, CV ya yi kyau, domin za a ce Naburaska tsohon mai ba gwamnan jihar Kano shawara. Na biyu, na sake samun experience na rayuwa da kuma na gudanar da harkar mulki daidai gwargwadon wanda na fahimta. Kaga kuwa an samu tsaraba. Na uku, an koyo ƙulli da zaren da yake baya tsinkewa, sai dai kai in ka ƙulla ka warware ƙullin da kai.
Tunda an samu wannan, ba za a ce ya kamata ka fito kai ba Gwamna Ganduje ba?
A'a, ai na yaba, na ce akwai aikin da aka yi wanda yake mai kyau na gyara, akwai aikin da aka yi wanda kuma ba shi da daɗin ji misali. Don haka ai kaga ita rayuwa haka take, duk abin da za ka yi wazance a cikinsa to ka yi masa adalci. Idan an ga mara kyau to ai kuma akwai mai kyau, haka za in an ga mai kyau akwai mara kyau.
Har yanzu 'ya'yan ita waccan tsohuwar jam'iyya taku da dama na cewa kuma munna fa an ce Abba ne ya ci zaɓe, amma ga wani
Ya taho daga ina? To a ce wai Allah la tuba astaghfirullah, wani is coming, wani ya taho. Malam, duk musulmin kirki, musulmin arziki, mumini, duk mutumin da yake mutumin kirki, mutumin arziki, walau kirista walau musulmi, in dai ya yarda akwai Allah, akwai abin da Allah yake yi, ka rungume shi, shine mafi a'ala, shine mafita, shine mafi kyau, shine kuma daidai. Bahaushe kullum yakan cewa kana taka Allah yana tasa, amma na Allah shine daidai, shine mai kyau. Daga lokacin da INEC ta yi declaring a matsayin Abba shine gwamnan jihar Kano, to daga lokacin ya kamata in mutum yana da wani abu a zuciyarsa da ya kudura cewar ba a yi nasara ba ko an yi nasara, ya yadda Allah ne ke, tun daga shi an bayyana wannan ya ce. Malam, ta faru da mu a 2019, shekara ta 2019. Zahiri ko wanda bai taba zuwa aji ka kalla ka ce masa wa ya ci gwamna a jihar Kano, zai ce maka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gwamna a jihar Kano. Amma sakamakon saƙa da kulli da mugun zare da aka riska a birnin tarayya Abuja da wasu mutane na cikin gida, haka ƙiri-ƙiri muna ji muna gani aka ɗaura mana igiyar zato a kanmu. Yau ne, gobe ne, jibi ne, gata ne, za a ba Abban, in an bashi zai yi, ba za a bayar ba. Muna dai ji muna gani tenuwa ta ƙare. Yau muna 2023, an sanar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Wancan lissafin da muke da hujjoji Manya masu kyau, masu ƙarfi, masu ƙarko, quality da nagarta. Bai sa an ba wa Abba wannan zaɓen na wannan lokacin ba, sakamakon saƙa da bugun zare da aka yi daga Abuja zuwa wasu mutane na cikin gida. Sai yanzu an ce Abba ne gwamnan jihar Kano, an ba shi certificate shaidar ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kano. An ba wa mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo shaidar shi ma an zaɓe shi a mataimaki, running mate. Kuma sannan yanzu kawai sai wani ya hau teburin mai shayi, ya cire hula, ya ɗauko sigarinsa Aspen ko High Society ko Benson ko Super King, ya buga mata wuta, kawai sai ya ce maka wai Gawuna is coming. Ina aka taɓa yin haka? To tun daga lokacin da ka fara rubuta is coming ɗin nan har yanzu gashi ba a ƙara su ba. Har yanzu wasu kuma daga ciki wanda suke muhimman mutane manya daga cikin harkar gudanarwar gwamnatin jihar Kano, kaga sun yi maganganu masu kyau, musamman a baban mu Ɗan Zago. Ɗan Zago ya yi magana, ya ce magana ta hankali shine in dai an ce an ci an ci, in ba a ci ba ba a ci ba. Kuma dama ita kotu so dubu da ka kai ƙara a kai ka. Wannan shine abin da ya kamata wanda yake cikin tafiyar waccan gwamnatin da za ta wuce a yanzu ya fahimci gwamnati ta bashi ya tara nan da shekara 4 ko shekara 8 masu zuwa in dai da rai da lafiya. Amma wannan igiyar zato ko kwanto da ake ta sassaƙa wa mutane, wallahi mutum ya yi haƙuri ya cire wannan abin a ransa. Wannan yin na Allah ne, lamarin Allah ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in ma mutum bai ji ba ya ji, ya gaya wa duniya cewar an rasa gwamnati. Me yasa wani kullum kawai zai je bishiyar tsamiya in ya shaƙi iska ko in ya sha ɗan ɗumi-ɗumi kawai sai ya ce wai za a zo a karɓi mulki, a ƙwaci mulki daga hannun wa? Shikenan sai a karɓe gaskiya sai a je a danƙa ta a hannun ƙarya. Haka ake yi? Ba a haka. Mutane su fahimci lamari na Allah subhanahu wataala shi ne yake yi, in kuma yayi baka da yadda zaka yi, baka da amo, baka da dabara. Yin Allah shi ne daidai.
Wai wasu na cewa ka karɓi kuɗaɗe a ita jam'iyyar APC, kamfe, ka karɓi kuɗin farfaganda, amma daga baya ka cika wani rigarka da iska ka tafi kawo su.
To ka san kowane ɗan adam da fahimtarsa. Lokacin da aka bani special advisor positive propaganda na Kano, sai na yi wani abu. Akwai program da na dinga yi gidan yari, nan na fara halatta, inda na fitar da mutane da yawa a cikin gidan yari. Daga nan na wuce makabartu, na yi abin da ya dace, na ɗauki asibitoci, na dinga zuwa asibitoci ina yin program na dukkanin rashin lafiyar da ɗan adam na je na tarar da shi akan gadon asibiti a kwance. Haka muke saurare, kuma nan take muke yin abin da ya kamata mu yi mu wuce gurin. Makarantu na sakandare akwai jarabawoyi kasan kala biyu ko kala uku wanda na dinga ɗaukar nauyin ina biya wa 'yan makaranta suna zuwa suna zana jarabawa. Akwai 'yan firamare da na dinga ɗaukar nauyin abubuwan zama, uniform. Akwai islamiyu da na dinga yi musu abin zama, uniform. Asibitoci da na dinga yin rumfuna, ina yin banɗakuna. Akwai abubuwa da na yi da dama. Wannan duk kalan ayyukan da na yi, babu wani mutum da ya taɓa ɗauko ₦10 a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce a matsayinka na SA ga wannan ka cika ka ji don jin daɗin wannan gudunmawa ko tallafi da kake bayarwa kake yi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna, bai taɓa rubuta min ₦5 ya ce in je in ci gaba da taimakon mutane ba. In kuma akwai wanda ya bani, ɗan adam ne ni nake faɗa da baki. Wala Allah wanda ya bayar misali yana iya fitowa ya ce ko ni na baka kaza don ka je ka taimaka mutane. Don haka duk waɗannan system da na fito da shi na tallafawa al'umma, babu a gwamnatin Ganduje wanda ya ɗauko ₦10 ya ce min gashi nan je ka ci gaba da program. Hasali abin da na sani da na ci gaba da yin program ɗin, akwai mutum biyu ko mutum uku da suka kira ni suka zaunar da ni suka ce so muke yi duk wannan abubuwan da kake yi ka daina. Na shiru na ce me dalili, aka ce min irin wannan aikin da kake ayyuka ne na ɗan takarar sanata, kai kuma gashi ba wata kujera kake nema ba kana yi. Sai na ce ina neman kujera ta me? Na ce ina neman kujera ta yadda a gurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka abin da Allah ya hore min da shi ne nake taimakawa mutane.
Idan ban yi yanzu ba, yaushe zan yi misali? Sannan ku sani, tun kafin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki kujera ya bani ta advisor, tallafawa al'umma ita ce sana'ata. Ga duk wanda ya san ni ya san haka, ga duk wanda ya san ofis ɗina ya san haka, ga duk wanda ya san mu'amalata ya san haka. Ba abin mamaki ba ne don ina taimakon mutane. Allah ya sa gada ne a gurin iyayena, gada ne a gurin 'yan uwana, gada ne a gurin abokan arzikana, gada ne a gurin duk mutanen da na san cewar mutanen kirki ne, suna taimakon al'umma. To daidai gwargwado ni ma nake ɗaukar wannan ɗabi'ar na ɗora wa kaina. Malam, babu ta inda na fi ƙarfi inda zan ga mace da 'ya'ya ta zo har inda muke, nakan sawa a zaunar da ita in ce, kin amince a sa 'ya'yan nan naki a makaranta? Ta ce ta amince. Ke kuma wace sana'a za ki iya yi? Za ta faɗi irin sana'ar da za ta iya yi, in ɗauki jari in bata. Wannan abin alheri ne wanda bai kamata ya fito daga bakina ba, amma wala Allah in ka faɗa wani ma yana iya yin koyi da wannan abin da kai, domin abin alkhairi ne.
Sannan kana faɗa wa mutane cewa tsakaninka da gwamna da Abdullahi Umar Ganduje babu wani abu na kuɗi da ya taɓa shiga.
Banda albashi na a gwamnatin jihar Kano, Ganduje bai taɓa ɗaukar kwangila ko ta ₦10. Ganduje bai taɓa rubuta ₦10 ya ce a under office ɗina gashi an bani aiki in je in yi ba. Ba a taɓa bani ba. Ban taɓa karɓar wani aiki personal bayan aikin da nake na gwamnati, personal gwamna saboda ƙauna ko soyayya ya rubuta min wani aiki na ₦10 ya ce min ga aikin ₦10 je in yi, ban taɓa yi ba.
Wannan hidima da kai, wataƙila a ce tsakaninka da gwamna Ganduje waye biyo wani bashi kenan?
Tsakanina da gwamnan Kano, wannan ayyukan alkhairin da na yi ba bashi ba ne tsakanina da shi, domin ai shi ma ya yi min abin da ya shiga tarihin rayuwata wanda kuma ba zan manta da shi ba. Ai ya ɗauki special advisor ya bani, wanda Allah lokacin da ya bani advisor akwai waɗanda suke a gabana da yawa wanda ya taho da su wanda bai musu ba. Wala Allah kuma kima ta bata kai a yi min advisor ba, aka yi mini. Daga lokacin da aka yi min kuma a kima ta ba wai raguwa ta ba misali ga masoya, ƙaruwa ta yi. Don haka kaga ta ɓangaren rayuwa shi ma ya taimake ni na wannan kujera da ya bani.
To me ya zafi wasu ke zargin cewa kun yi kutun kutun kun mai da shugabancin hukumar tace fina-finai ta zama hoto a Kano kamar ba a yi da ita ƙarshen wannan gwamnati?
Alƙawari na ɗauka yadda shugaban hukumar tace fina-finai Ismaila na Abba na Faka ya dinga kama 'yan fim yana ɗaurewa kamar ya samu dabobi ko ya samu marasa gaskiya ko ya samu wasu mutane wanda ya zo ya gansu ma ba san kansu ba. Wato abin da wannan shugaban hukumar tace fina-finan ya yi abu ne wanda nan da ranar Litinin in aka rantsar da sabuwar gwamnati ta zo, abin da ya shuka zai fara bibiyarsa. Duk mutanen da ya kama ya kai su gidan yari mutane ne wanda a cikinmu suke da kima da mutunci da martaba da daraja. Ta wata fuskar ma sun fi mu kima, sun fi mu daraja misali. Amma akwai Sadiq Zazzabi. Sadiq Zazzabi ba wani mutum da ya taɓa jin rigimarsa da kowa, mutum ne mai mutunci wanda yake mutunta mutane. Akwai Naziru Sarkin Waka. Naziru Sarkin Waka mutum ne mai mutunci da yake mutunta mutane, yake girmama mutane. Akwai Sunusi Oscar Fufutu, mutumin da ba shi da wani abokin rigima ko gaba, wanda yake da kirki, yake da daraja a cikin al'ummanmu. Akwai Mu'azzami Idi Yari darakta, wanda kusan shi ne rabina. Duk wanda ya ga wannan bawan Allah Mu'azzami Idi Yari ya gani, yana da mutunci, yana da kima, yana da daraja. Akwai Kosan Waka. Kosan Waka ɗan jihar Katsina ne. Idan doka yake magana a kanta, to ai wanda ya bar Kano ba ta kansa, sai wanda yake cikin Kano misali. Wayannan mutanen kaɗan daga cikin mutanen da ya kama ya ɗaure ya kai su gidan yari, wanda bai je gidan yarin a cikin sa ba ala ne. Shi ma haka muka ta faɗi tashi na kokawar neman court order har sai da aka samu muka je babbar kotu, kuma Allah ya sa aka yi nasara. Kotu ta bada umarnin ta wanke Aminu Ala, ba shi da laifi, kuma duk wanda ya ƙara kallon sa a matsayin mai laifi to zai fuskanci hukunci. Waɗannan mutanen amma da na lissafa ma wanda suka je prison, dukkansu babu wanda ya yi laifin zaune ko na tsaye Da ya kama su ya ci mutuncinsu. Wannan abin da shugaban hukumar tace fina-finai ya yi, kusan a kashi 100 ta mu'amala ta da gwamnatin jihar Kano shine kashi 55. Domin idan kana yaƙata ni da mutane na ko da mutanenmu ko da masana'antarmu, dan kana cikin wannan tafiyar, wanda ya fi ka gogewar rayuwa, ran da ya juya ya ce zai wannan tafiyar, zaka je ƙasa. Baka attacking ɗin mutum politically, kai attacking ɗin mutum ba a yi. Domin in a siyasance yau ka zo ka ce za ka yi attacking ɗina misali, to yau ba ta da maki na dindindin, haka za ba ta da masoyi na dindindin. Mutum yana iya juyewa ya koma inda ma baka taɓa tunani ba dan buƙatar al'ummarsa ta biya. Kai, ni Mustapha Naburaska na shiga gwamnatin jihar Kano dan na taimaki 'yan masana'anta, in yi saving ɗin duk ɗan fim da mawaƙi. Na yi mu'amala da gwamnatin jihar Kano don in ceto masana'antata, in ceto 'yan uwana da abokan arziki da suke masana'antar fim. Kuma alhamdulillah, daga lokacin da na karɓi advisor na gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu wani ɗan fim ko mawaƙi da aka ƙara kamawa har ranar da na tafi na bar wannan kujerar. Ba wani mutum da aka taɓa ɗaurewa.
Yanzu ya makomar masana'antar Kannywood a wannan gwamnati mai zuwa?
To, makomar masana'antar mu ta Kannywood a wannan sabuwar gwamnatin da take zuwa, muna yin kyakkyawan zato. Allah ya sani, a baya ni da Dr. Abdullahi Umar Ganduje mun zauna, ya yi mana alƙawarurruka da yawa wanda zai wa 'yan fim. A alƙawarurrukan da ya yi kaf, magana ta dan Allah, babu wani guda ɗaya wanda aka ce gashi ya cika cif akan alƙawarin da ya yi. Amma dama mu ‘ya'ya ne na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk ran da Kwankwaso ya samu dama yana waiwayawa yana tuna nasa, da 'yan fim da mawaƙa ‘ya'ya ne ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau ɗa a gurin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamnan jihar Kano. Muna da kyakkyawan zato, muna da yaƙini mu ma gwamnati za ta shiga cikin masana'antar mu, za ta taimaka gurin gyara ta, mu samu martabobin da duk suka tafi da wasu daga cikin asarori da aka yi a masana'antar, da kuma ragowar wasu kayan aiki da masana'antar take buƙata, da wata gudunmawa da tallafi da take buƙata, da ma ƙaro karatu, da kamar yadda tsohon gwamnan jihar Kano nan da ranar Monday Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mana alƙawarin cewar zai zaɓi mutane, ya gaya wa duniya zai zaɓi mutane adadi mutum kaza zai fitar da su ƙasar waje. Ban sani ba, Allah ne bai bashi iko ba, canja ra'ayi yayi shi nan gaibu sai Ubangiji, amma dai bai ba. Amma muna da kyakkyawan zaton wannan gwamnatin da za ta zo, da izinin Allah muna sa rai za ta yi mana dukkanin abubuwan da za ta yi mana na ta taimake mu ta kuma ceto mu.
Wata shawara za ka ba wa jarumai, mawaƙa da ma sauran masu ba da taka rawa a wannan masana'anta don gudun faɗawa tarkon gwamnati, musamman ganin cewa wasu na yin waƙoƙi, wasu abubuwan da ake ganin kamar akwai zambo a ciki ko cin zarafi, ko kuma ku za ku kau da kai ne a wannan gwamnati?
To, ba zan manta lokacin mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya kafa shugaban hukumar tace fina-finai. Akwai wani bawan Allah mutumin kirki da Kwankwaso ya sa mana a wannan lokacin ya zama shugaban mu, ana ce masa Beli. Ba wani ɗan fim da Beli ya taɓa kamawa ya ɗaure ko gurin 'yan sanda ko gurin 'yan hizba ko prison. Ya yi ƙoƙarin zama da mu, an kuma samu daidaito, sai da ta kai ta ka fina-finan namu ma in an kai su gidan da an ce darakta kaza ne, sai ka ji an ce a wannan Allah ya ba mu da matsala da shi, kuma an kalla za a ga hakan ne, babu matsala. Amma mawaƙa, musamman wani mawaƙi da ya fi kowa zaƙalƙalewa da zaƙewa, wanda yake taɓa muhibbar mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni da kunne na ji abin da mutanen gari da masoya suke faɗa cewar abin da yake yayi yawa, kuma duk abin da mutane suka ce ma abin da kake kayi yawa ko yayi yawa, wannan abin akwai hukuma ana iya kai mata ta ɗau mataki don gudun kar a sake.
Don gudun ya zama kuma izina ga wanda yake tunanin zai yi irin wannan abun. Sabida Bahaushe ce idan baka ji bari ba to za fa ka ji hoho. Duk inda masoyin wani yake, in ka taɓa wani, wani in zai iya haƙuri, wani ba zai iya haƙuri ba. Dole ta wata fuskar sai mun sa wa bakinmu linzami. Ta wata fuskar idan za mu yi sukuwa sai mun kalli gurin. In an yi zamiya za ta yi. In baka iya zamiya ba to za ka zame. Ran da ka zame, in ka tashi faɗuwa, ta yi a haɗuwar kofi da siminti. Ka fahimci me nake nufi? Ta yiwu a haɗuwar kofi da siminti. Shi kuma kofin tangaran ya yake in ya haɗu da siminti? Ba kyau. To abin da zai faru kenan da wanda in suka ci gaba da taɓa muhibba, ka yi waƙa ka taɓa muhibban mutum. In mawaƙi ne kai, ka yi waƙa ka yabi naka ka ziga shi, ba kai laifi ba. Amma kullum ka tare akan mutum ɗaya ko akan abu ɗaya, kullum ka yi tunanin wannan mutumin ba shi da masoya, bayan jirginsa ne ya fi kowane jirgi cika da masoya da kuma 'yan uwa da abokan arziki.
Me ya saƙonka na ƙarshe ga mutanen Kano?
To saƙona na ƙarshe ga mutanen jihar Kano dai, May 29 ita ce ranar Kwankwasiya ta duniya. Duk inda ɗan Kwankwasiya yake a duniya, May 29 ita ce ranar nuna farin cikinsa. Ranar tana kamanceceniya da ranar irin bukukuwan da ake na sallah. Don haka wannan rana ce muhimmiya mai tarihi babba, wanta walau mace walau namiji walau tsoho walau tsohuwa walau yaro walau yarinya walau duk wanda suke da ra'ayi a cikin tsarin ko tafiya. Rana ce wacce ba za a taɓa mantawa da ita ba. Shi isa sai ta zama ranar Kwankwasiya ta duniya. May 29 ita ce ranar Kwankwasiya ta duniya, kuma da izinin Allah wannan ranar ƙarfe 10:30 na safe sunan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano, sunan Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano. May 29 ƙarfe 10:30 na safe na ranar Monday, da izinin Allah Abba shine gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine tsohon gwamnan jihar Kano. Muna roƙon 'yan uwa da abokan arziki idan an tashi zuwa gurin bikin rantsawa a shigo cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, a shigo kar kuma a kula sosai, a sa ido. Idan waya ce da kai, kai mata riƙo mai kyau, kar kai mata riƙon sa kai na kashi cikin rububi ka nemi wayar ka rasa. Dan ta wata fuskar burbushin irin wayannan mutanen da suke karɓar abu ba a rasawa, a ƙwace abinka bayan mutum ya san ba nashi ba ne ba, ya zo ya wawura i wani gurin, a zo kuma a ta raba idanu ana wallahi tallahi. To kowa ya kula da takalminsa, ya kula da aljihunsa na gaba da na wando, ya kula da aljihunsa na jikin riga na gaban aljihu, ya kula da hularsa, ya kula da agogonsa. Idan ma'abocin sa zobe ne ma ya kula da shi, domin wani zobe ya iya cira, wani agogo ya iya cira, wani aljihu ya iya ta'ammali da shi, wani inda waya take shi ya iya ta'ammali da shi, wani inda in kai mai sa kuɗi aljihu ne to kuɗin ka yake hari. Kowa sai ya zamanto ya nutsu, ya san cewar su wane ne a gefensa abokan tafiyarsa da ya shigo gurin rantsawa da su. Sai an kula kuma sai an ba wa jami'an tsaro haɗin kai. Kuma muna sake godiya da Allah da kuma wannan kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano. Wannan kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya yi ƙoƙari kuma yana kan ƙoƙari, kuma ya yi gargaɗi ya kuma ja kunne cewar idan mai taurin ƙashi ko mai kunnen ƙashi ko mai taurin kai ba zai daddara ba, to su ma fa sun shirya ba lallai su ji kiran da zaka iya musu ba. Idan wani ya turo ka ce ka zo gurin rantsawa kai rashin kirki, za su kama ka kuma sai ka gaya musu wane ne, kuma za su je su kama wanda ya saka. Kaga sai an zama kowa da wanda ya zo uwa san barka, kaka san barka, ɗan kallo lafiya, ɗan wasa lafiya, mai jefa ƙwallo, sai ya zamanto shi ma cikin lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali.